To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Dausayin Alkur'ani. Idan ba ku manta ba, a cikin shirin namu na yau muna tare ne da Malam Ismail Ali Yunus, malami mai nazari da bincike akan ilimin tafsirin Alkur'ani mai girma a matakin digiri na uku a Jami'ar Musulunci da ke Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci, Malam Ismail, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi alaƙar Alkur'ani mai girma da ilmomi na zamani. Mun yi magana akan alaƙar shi da ilimi na technology da kuma abin da ya shafi ilimi na abin da ya shafi kamar ilimin biology da yake magana akan halittu da sauransu. Mun ji cewa Da kafintanci, ƙwarai da gaske.
da kafintanci.
Mun ji cewa Alkur'ani mai girma, duk da ba littafi ba ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi musamman domin bayani akan waɗannan abubuwa, amma duk da haka Alkur'ani bai yi igfalin su ba, ma'ana bai wofintar da su ba, ya yi tsokaci, ya yi ishara zuwa gare su.
don wayannan abubuwa. Kuwa. Gaskiya ne.
Baya ga wannan, ban sani ko akwai abin da ya shafi kamar ɓangaren irin noma haka, ɓangaren agriculture kenan, da abin da ya shafi saƙe-saƙe da sauransu, irin ɗinki da sauransu. Ta wannan janibin, ko akwai wani tsokaci da zaka mana shi ma dangane da alaƙa irin waɗannan ilmomi da Alkur'ani mai girma?
Bismillahir rahmanir rahim. To haƙiƙa, kamar inda kai ma ka faɗa, Alƙur'ani ba Allah ya saukar da shi ba ne don wayannan abubuwa, amma dai izina ne ga wa'azi da za su iya ɗaukan mutum mai neman shari'a ya daɗa riko da wannan littafi ya kuma yadda ya samu gamsuwa daga gurin Allah yake. Domin Mal Ahmad, idan ka duba yanzu a bayanin nan da kai mun kawai, ni ban taɓa sanin wannan ba, cewa akwai wani abu a jikin ɗan adam da yanzu an gano ba wani ɗan adam ko wata abu mai rai dai da zai rayu in ba da wannan abun ba. Kuma shi kuma kacokacin ɗaukacin rayuwarsa ya dogara ne da ruwa wajen kaso 70. Ban san da wannan ba wallahi. Amma kaga wannan da ka faɗa sai i zamanto ya zama daidai da me abin da na sani na Alƙur'ani Allah ya faɗa mun.
Gaskiya ne. Su da kansu cewa suke is the jelly material in living organism, ma'ana shi wannan abun kamar shine kusa, shine jagora na jikin duk wani abu mai rai.
To subhanallah. Shi isa wannan kai da kake da imani ka san wannan a turance, da ire-irenka da suka san wannan ka'idar a matsayinsu suna karanta wannan, saboda ko sun yi nisa da Alƙur'anin ko ba su, sai suka ji ga wata aya daidai da wannan, ba za ta ƙara musu imani ba da wannan Alƙur'anin?
Ƙwarai da gaske.
Sai su ga cewa ƙarshe da suna ganin su ci gaba ne, suna sama da Alaramma, sai kuma gwiwa ta sanyi, sai imani ya ƙaru, sai ce ashe Alaramma malamin nan kaga ashe a wannan. To saboda haka, kamar yadda ka faɗa, mu ɗauko wani abu da suke cewa, ban san wannan ilimi ba ne shi kuma na dai shaji tun muna sakandare zaka ji ana faɗa cewa wai bincike ya sa da sun gano sama da ƙasa wani abu guda ɗaya ne.
Wannan ɓangaren abin da ya shafi ilimin geography kenan.
To saboda haka sama da ƙasa kusan abu ne guda ɗaya, amma a ƙarshe wajen natija sun rasa, saboda ba tauhidi, ba a koma ga Ƙur'ani ko ga Allah ba. Domin wasu abubuwa, mu irin wannan abubuwa na ghaibiyat, ba mu isa mu san su ba sai ta ɗariƙin ta hanyar bayanin manzon da Allah ya ko ta hanyar wahayi. Idan wahayi bai bayanin abu ba, to sai mu haƙura. To saboda haka su sun gano a bincikensu cewa lallai saman nan da ƙasa da abu ne guda ɗaya, daga baya suka rabe. To amma ƙarshe wajen natija sai su ce wani abu ne haɗi bindiga sai suka rabe ko suka To kaga wannan ba haka ba.
rabe, ƙwarai. Haka suke cewa.
A na farko ya mu ce na'am, amma annabi ya mu ce la. Amma kaga in suka zo suna bayani, mu ce Alqur'ani ya gaya mana a cikin dai wannan sura ta Anbiya da muka bayani, Allah yana gaya mana sama da ƙasa. Ku malaman geography kace ko? Geography ne ko?
Su dai eh.
To saboda haka su malaman geography su sani Allah ya yi bayani cewa awalam yara alladhina kafaru. Domin a nan addini kaji Allah ya ce awalam yara, ba wai ba su gani na ido ba, kira ne na basira, na sani.
Na tunani.
Ma'ana awalam ya'lamil ladhina kafaru, shin yanzu waɗanda suka kafirta ba su sani ba ne? Don ba sani ba, su saurara a ba su labari. Annas samawati wal arda kana taratqan, cewa sama da ƙasa da abu ne guda ɗaya.
Wanne suke.
Malaman yanzu, kai yanzu ni a mai sauraro na yanzu, shin yanzu za a burge shi da geography?
Na.
Sama da ƙasa Allah ya ce abu ne guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Fafataqnahuma, iradan mu ce in ji Allah, mu muka so Saboda haka sai muka raba su. Fafataqnahuma, sai muka raba su. Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ƙarƙashin wannan aya sai yake cewa abin da ake nufi ba wai ana nufin shi a nasa fassarar, Allahu a'lam, domin malamai sun yi saɓani cewa sama da ƙasan a dunkule suke, inna Allah ya faɗa kai ke nufi ratq, daga shi ne ake cewa imra'atun ratqa allati lam tufadda bakaratuha, wacce ba matar da yarinyar da ba a gusar da budurcinta ba ana kiranta ratqa li'annaha masdudatun, ana kiranta ratqa saboda ba a buɗe ta ba, ba a yanka ta ba.
Mm. Mm.
Saboda haka ratqa ma'ana a matsa take, a haɗa guri guda.
Mm.
Ma'anar alƙur'anin nan, ayan nan, ma'anarta a haɗa suke guri ɗaya a dunkule.
A cure. Mm.
Ibn Abbas kuma yake ce a'a, abin da ake nufi sama dai kanat la tumtir wal ardu la tumbit.
Mm.
Ibn Abbas sai yake ce abin da ake nufi da ratqan wai sama ce ba ta ruwa, ƙasa kuma ba ta fitar.
Mm.
Allah ya ce fafataqnahuma fafataqna samaa bil matari wal arda bin nabat.
Innabat. Allahu akbar.
Sai ya zamanto muka ainihin raba, muka buɗe ainihin wato sama ta yi ruwa, sannan ƙasa ita kuma ta fitar da tsire.
Mm. Allahu akbar.
To wannan kaga wayan kana ba'idan marjuh, wacce magana ita ce za mu ɗauke ta inna nassin alƙur'ani ya zo.
Mm. Ma'ana. Mm.
Muna da wasu ƙa'idoji namu na tarjihi tafsirin magana ta haɗu da juna, yadda za mu rinjaya wata magana ta tafsiri akan wata.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda waccan magana ce a haɗe suke a guri shine mafi rinjaye, shine mafi rinjaye ma'a ihtiramina li aqwal Ibn Abbas fi tafsir.
Ma'ana wancan ƙaulin da yake cewa a sama da ƙasa a haɗe suke shine firin jayi ƙwarai. Mm. Na'am.
Na'am, wa li'annahu al-marji' al-asasi inda al-mufassirin fi tafasirihim.
Mm. Mm. Ma'ana kusan shine madogara mafi ƙarfi daga cikin maganganun malaman tafsiri.
Shine babban yawa maganganunsa, saboda addu'a Annabi alaihi salatu wassalam da ya masa yake ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu at-ta'wil.
Na'am.
Shi yasa zaman to Ibn Abbas ya fi kowa, har su Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, shine martaba ta farko wajen wato istinbadi da kuma gano sirrai na Alqur'ani.
Mm. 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 Gaskiya wato kaga Malam Ismail, a daidai wannan gaba yanzu idan ka dubi irin wannan bayani yanzu da ka mana game da abin da ya shafi yadda halitta sama da ƙasa suke a da, da kuma a baya abin da ya shafi halittar ɗan adam, musamman magana cewa duk wani abin halitta ya dogara ne da ruwa kamar yadda ya zo a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. To abin tambaya a nan shine, to kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko baya ga kasancewar shi ummiyi ne ma asali, shi baya karatu baya rubutu, sannan ya rayu ne a wani zamani da ba su da irin wannan abubuwa na ci gaba na zamani.
Mumtaz.
Kaga dai su ba su da laboratory da ake da shi yanzu na zamani, ba su da sauran irin abin da ya shafi ma'aunan instruments da ake amfani da su wurin yin abin da suke kiran shi experiment a ilimin science, a yi bincike, a yi nazari, a yi wasu gwaje-gwaje a gano wani abu, duk babu wannan su a lokacin.
Gaskiya ne, ma'aunai. Wane mutum?
To amma saboda Alkur'ani ya sauka ne daga milladun hakimin khabir, kaji irin bayanai da suke fitowa daga cikin shi. Na'am.
To wannan ina daga cikin nau'i na ijaz na Alƙur'ani, ma'ana gagara Alƙur'ani ba wannan ya isa izo da shi.
Mm. Na'am.
Alƙur'an mu'jizun fi akhbarihi wa fi ulumi, komai nasa mu'jiz ne.
Mm. Allahu akbar.
Saboda haka a labaransa Isa Annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda ka faɗa bai rubutu bai karatu, kuma sannan ya faɗa abubuwa na labaran Samudawa da Adawa wanda bai zo a lokacinsu ba.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan ice ga wasu abubuwa za su faru a rayuwarsa kuma suka faru, wasu kuma za su zo. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin.
Mm. Ba'da hin. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan yana nuna mana kamar yadda na faɗa, Alƙur'ani bai ainihin wofantar da wayannan abubuwa ba, ba don kuma saboda ɗaukar izina da wa'aztuwa da ƙara riko da su.
Mm. Gaskiya ne. Wato shi yasa ai zaka ga Malam Ismail kamar irin abin da ya sha ɓangaren nahiyar Turai, zaka samu waɗanda suka yi nisa daga cikinsa a waɗannan ilmomi sukan kai wani haddin da in Allah ya nufe su da shari'a sai ka ga Allah subhanahu ta'ala ya buɗe zukatansu sun fahimci cewa lallai fa wannan Alƙur'anin daga Allah subhanahu ta'ala yake, saboda sun karanta cewa manzon sallam gashi ga irin yanayin da ya rayu, amma kuma ya zo da irin waɗannan bayanai da ake buƙatan kafin mutum ya san su sai ya irin wannan dogon bincike da suke su kafin su gano shi.
Sosai. To ai daga cikin abin da ɗazu darasin da ya gabata
Mm.
mun yi maganganu a kan yadda wasu daga cikin maƙiya addini suka ɗauki Alƙur'ani suke a da shi, amma suka furta kalmomi na gaskiya a ciki.
Mm.
Mun yi bayani a darasin da ya gabata, wasu sun shiga musulunci tun a da, wasu ba su shiga ba.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Ƙwarai.
Saboda haka har a zamanin ma, a irin na zamanin Ta kai ba da lokaci ya ba mu dama wani lokacin da mun kawo misalai irin waɗanda suka shiga imani. So da haka akwai ilimin muka banda maganar wannan abu na zamani kamar na faɗa geography da ilimin wannan kafintanci da muka bayani da sauransu, har magana ta ka zo ka ɗauki harkar irin katarin da ake koya a makarantu a ce yadda ake girki da menene girki ko wani abu, za ga Alƙur'ani kamar inda muka faɗa Annabi Nuhu ce akai fa auhayna ilaihi anisna, ka ga ne anisna umarni ne nan, isna wasna'il fulka bi a'yunina a wata suratu Hud.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda wahayi ne aka yi masa umarni, amma dai kaga ishara ce ilqa, an haska mana maganar abin da ya shafi me kafintanci.
Mm. Na'am.
Idan ka ɗauki magana abin da ya shafi girki ko gashi da kuma kyautata shi, mata masu son mallakan mazajensu da wane ne, Alƙur'ani da izo ina magana akan baƙin Annabi Lut tare da kissar in ka karanta yadda ta zo a cikin surat Hud.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Allah yana cewa walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam fama labitha an ja bi ijlin hanith. Afwan, na ce Annabi Lut, Annabi Ibrahim baƙinsa wanda daga gurinsa ne za su tafi wajen Annabi Lut, suka biyo ta gurinsa.
Annabi Ibrahim, na'am. Na'am.
Saboda haka nan da nan me faru? Bayan sun masa sallama, ya yi musu sallama, ya amsa musu, sai aka ce wa mar'atu a wannan qalu salam fama labitha an ja'a bi ijlin hanidhin.
Mm. Hannu. Mm.
Saboda haka hanid madghut ne wala mashwi wala wane ne dai, duk dai hisa ana ice hanid.
Mm.
Wasu ka ce hanid ana nufin mashwi, gasasshe ake nufi.
Na'am.
Kaga sai aka ce gasasshe
Mm.
alal faham, a gashi a ɗora shi akan garwashi, ko a samu garwashin dai a ɗora wani ƙarfe sannan a ɗora gudun kai toka da wani abu ya ɓaci.
Mm. Ma'ana irin gashi da ake da garwashi, na'am. Mm.
Kaga a nan a cikin suratul Zariyat me yake cewa? Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin.
Mukramin. Mm. Amin, ƙwarai.
Kissa ɗaya ce, amma a nan sai ya kuma ce bi'ijlin samin.
Sosai. Mm.
Bayan an gaso shin sai da aka ainihin asalinsa shi kansa ijil ne samin, amma sai da aka yi masa wani haɗi a gefe na ainihin wato saman wani ɗan mai kuki kakide da ɗan wani mai na musamman, wannan zai fi daɗi,
Na'am. Mm. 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 Eh, ko wani sauce haka ne kamar yadda suke kiran shi yanzu.
wata 'yar salada a gefe, waje bi ijilin samin.
Eh, yauwa shine. Na'am.
So da haka akwai gurin da shi kuma kawo wata ibara ba irin wannan ba, dan dai nuna maka duk dai inda za a je a dawo girki ne wanda ana ci gemu na motsi, gashin baki na kaɗawa.
Mm. Allahu akbar.
Shine aka nau'a maka ibarorin.
Eh, gaskiya ne.
Abu ne mai daɗi. Matar Annabi Ibrahim tana cikin matan da suka iya haɗa abinci, kuma in kai baki, in yi baki za ta fidda shi kunyarsu.
Iya girki. Na'am.
To saboda haka umuman kaga shine isa Qur'ani ko ba kuma a nan ya nuna mana cewa abun nan nau'i ne na abinci na baki, ba wato na wasa ba.
Allahu akbar.
Saboda haka Qur'ani ya nuna mana cewa shi isa bakin girma.
Mm, wato irin baƙin girma.
To isa kaga yanzu, ai kaga yanzu ana koyar ilimin cewa in za a yi baki gwargwadon ɗabakar su a je a siyo musu irin abinci ko kuma a shirya musu.
Mm. Mm, gaskiya ne. Gwargwadon matsayinsu ƙwarai.
Idan masu sarakuna ne ko har wasu masu professional ne maza da mata da suke koyan girki, gashi nan za a yi baki su ne masu hayya musu abinci da makamantan irin wayannan.
Mm, ƙwarai. Mm.
To saboda haka to kaga Alkur'ani ya koya mana, za ka iya cewa masu ƙoƙarin ɗora kansu sai sun fito da wannan, za su kafa hujja da irin wannan cewa ga Alkur'ani ya nuna yadda ake girki da makamantan wannan.
Ƙwarai da gaske. Ya yi ishara ƙwarai da gaske. Mm. To Malam Ismail, idan muka tsallaka kamar abin da ya shafi ilimin harka, abin da ya shafi saƙa ko ɗinki fa da sauransu, shi kuma wani irin tsokaci za ka yi a wannan janibin shi ma ta ɓangaren alaƙarsu da Alƙur'ani?
To ɗinki, wasu kamar malamai suna ƙoƙarin su nuna lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam a aljanna da shi da matarsa Hawwa suka ainihin saɓa Allah wajen cin bishiyar da ya hane su da cinta, tufafinsu ya haɗa jikinsu.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To sun dinga ƙoƙarin yakice-yakicen yadda za su suturce al'aurarsu.
Mm.
Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna.
Janna. Ƙwarai.
Suka dinga samun ganye-ganye su haɗa wannan da wannan don su rufe al'aurarsu. To amma me isa wannan aya kamar ba ta fito me wuduh ba, ba ta fito da abata idahin ma'anar ɗinki ƙarara ba?
Ma'ana ba ta bayyana shi a fili ba, na'am.
Tunda magana ce aka yi min warqil janna yakhsifani, suna ƙoƙarin yayyagar abin da za su rufe al'aurarsu.
Na'am.
To amma babban sai mu muke ganin abin da take nuna mana ƙoƙarin rufe al'aura. Wannan aya tana nuna mana ɗaukar tufa,
Ƙwarai.
yin tufa domin suturce al'aura.
Na'am.
To amma ta yadda za mu gano cewa ɗinki ne zimnan, ba yadda za ka sami yadi ba tare da wata hikima ba a ce ka saka shi ya rufe maka al'aurarka.
Gaskiya ne.
Ƙarshe yau da gobe ta sa sai ka iktishafin koma yadda za ka yi ka yanka, ka yi fasalin, ka ɗiga har ka ɗinka.
Ƙwarai.
Sannan a cikin suratul Araf Allah yana gaya mana cewa a tun daga annabi Adam, ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warishan.
Libasan. Ƙwarai. Sosai.
Me yasa wasu malamai suka ce qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum, mun saukan muku wannan tufa da duk muke gani iri iri, tunda bani Adam aka ce, ba ma shi Adam ba, ku yan Adam, tun daga lokacin har zuwa yanzu da muke magana nan, mun saukar muku da me?
Ƙwarai.
Tufafi irin wannan za ku ainihin me? Rufe al'aurar ku da shi.
Gaskiya ne.
Wannan tufafin yuwari sawatikum, zai dinga rufe al'aurar ku. Warishan wa libasu taqwa. Malamai suka ce me yasa aka kira al'aura da sau'a? Saboda galibi in dai mutum ba ma'kusul fitra ba ne, ba mai juyayyar wato alfitra ba, galibi baya son ganin al'aura ko tasa ce kawai zira al'aurarsa kani in ba wani abu zai ba.
Wato kaga wannan yake nuna maka irin intikasa da aka samu a wannan zamanin ta ƙoƙarin bayyana tsiraici.
Yawa yawa ya bayyana tsaraici, shi sa Allah ya saukan mana da shi. Saboda haka ba wai tufan ne kawai sauka daga sama ba, kamar yadda muka faɗa asbab ne mu matsa, kamar yadda yake cewa wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan a cikin suratul Nahli, wani daga cikin gashin raƙumi, wani na tinkiya da ake cira ai mana wato wannan tufan har da za a ce ha a ware har wasarabila taqikum ba'sakum, har a ciki mu ce bara mu yi silke yadin da in an harbe ni da kibiya sai dai da kai haɗu ba za ta huda ni ba, ko kuma bara in yi tufan da idan lokacin sanyi ne shi zan sa, a wannan shatawi ne, wannan kuma na wannan saifi ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Yawwa, can ƙwarai gaske, can cikin suratul Nahli. Ƙwarai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sarabila taqikum al-harra taqikum ba'sakum. Ƙwarai. Lokacin ƙwarai.
Saboda haka har na san tufan da yau zan iya sa lokacin zafi da lokacin wannan. Yanzu sai ka je yanzu mall na sai da kaya ga an ce nan shatawi ne, nan saifi. Dama Allah ya ce wasarabila taqikum al-harra, kuma wasarabila taqikum ish ba'sakum.
Ba'sakum.
Wani ya ce an ce dama na lokacin zafi ta hana ku zafi. Saboda haka kaga min babu aula idan mutum zai me zai sa tufa dan na zafi dan sake-sake, min babu aula ya ɗauki kishiyan shi ta wannan isa.
Lokacin sanyi ya samu.
To shi sa idan wani ya ce a domin akwai abin da ake kira fahamul al-mafhum bil mantuq, abin da zaka an aka faɗi kishiyarsa sai ka fahimci ɗayan da abin nan.
Ƙwarai da gaske.
To nan an faɗi zafi ba mafhumul mukhalaf ba, sai ka yi saboda haka mafhum din sai ka ɗauko shi da kishiyarsa.
Bil mafhumul mukhalafa.
To in kuma ma so kake sai karara da Allah yake cewa a cikin suratin Nahli sai yake cewa wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un.
Ƙwarai.
Shikenan idan so kake sai an sarrafa sai ce dif'un, mana abin da ake nufi akwai hazf ma tastadfi'una bihi, a jikin dabba akwai abin da kuke jin ɗumi da shi, mana lokacin sanyi akwai tufan da za ku cira daga jikinta a yi ainihin gashinta, za a yi abin da zai zamanto za a yi maka riga ko kwat ta maganin sanyi ko soci
Daga gashinta kenan. Suf. Ƙwarai, ƙwarai. Kuma gashi har yanzu dai da shi wannan suf ɗin da ake cira daga jikin dabbobi da shi ake.
da shi ne za a ɗinki. To saboda haka shi sa kuma Allah ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu.
Ƙwarai.
To sai mu ga alqur'ani ya nuna mana cewa kayan ma bayan mun ɗinka ba laifi ba ne mu yi kaya na ado, kai kaya na rufe al'aura kuma kana da iko kai na ado.
Na ado, ƙwarai.
Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Saboda haka can kuma da ya ce wa libas sai ya ce qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warishan. Kaga libas shine aidi wanda ba na ado ba ne, kawai na rufe al'aura ne kawai dai a sa ka samu kamar jallabiya ka sa. Saboda haka wannan al'aura ya rufe ba ado ba ne. Saboda haka sai ya ce warishan, da kuma wanda zaka shigo kai kanka ka san ka haɗu kamar yadda ka fito sharɗin nan Sheikh Ahmad.
Akramakallah.
Saboda haka kawai sai zaman to warisha shine asalan Da tufafi na ado. Asali ya ɗauko ne daga rish, saboda irin gashi irin kamar na ainihin wato talata dawisu ko wani abu ne, shine rish, saboda ado ne da zarkasha da kyalkyali da kawo, masha Allah kaza.
Irin kamar gashin ɗawisa haka.
To shine da kuma tufa din na ado wanda kuma sai an ɗinka su. Saboda haka wa allamnahu san'ata labusin lakum. Kaga ka jibi Annabi Dawud da Allah yake faɗansa, da Allah ya koya masa yadda yake mai saƙa.
Saƙa silke.
Kaga wannan nasj ne. Muna magana ne saboda haka kaga yana da alaka. Kaga mun magana yanzu akan ɗinki, khiyata, to kuma shi kafin a zo nasj, annabi yau in ka zo ga wata sharika ce ta nasj, yadda take saƙa alhariri ko ka'aba ko wani tufan ka'aba, wani alƙyallan ka'aba ko wani yadi ko shadda ko menene, kafin wata sharika a duniya ta fara, Annabi Dawud Allah ya gaya mana shine ya sanar da mu ciya me yadda zai yi
Allah ya sanar da shi wannan. Zai saƙa wannan abin nan tufafin.
Inda Allah ya ce wa Dawud wa Sulaimana idh yakumanu fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim hafizin fa fahamna Sulaiman. Sai ta me? Wa kullan atayna hukman wa sakharna ma Dawud al jibala yusabbihna
Wattayr.
wa kunna fa'ilin wa 'allamnahu san'ata labusin lakum.
Sana'ata labusin lakum.
Wannan shi ke nuna mana yadda ake yin saƙa. Allah ya ce mun sanar da shi nasj, saƙa. Saboda haka ba wata sharika ko wani abu nan ko ka zo kana tunƙaho ai mun gano yadda ake saƙa ko ake wani, kafin a sanar da kai Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi Dawud.
Allahu akbar.
To saboda haka shine farkon wanda i nasj, isaƙa.
Wanda saƙa, na'am.
Kuma mu duba mu ga wacce Allah yake, sawa'un kisar waƙi'iya ce ko kuma Allah yana mana abin ne kamar yadda wasu malaman tafsiri sun taba kan wata kisa a wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wasu ka ce ai mace ce haƙiƙiya, wasu kuma suka ce a Allah yayi ne dan i karraba mana abin bisa tunaninmu yadda za mu fahimta. Umuman wannan wani sira ne tsakanin masu nafin majaz a cikin Alkur'ani da waɗanda ba sa nafiyinsa suke isbatinsa, masu tabbatar da akwai majaz a cikin Alkur'ani da ba mu.
Na'am.
To ala kulli hal kaga magana ce aka yi ta ghazl, ma'ana alladhi huwa bi ma'ana nas, saƙa.
Saƙa, na'am.
To saboda haka kaga akwai bayan Allah da tun kafin wani ilimai su technology na zamani, magana ta ɗinki ko saƙar abin ɗinki, Malam Ahmad, Alkur'ani ya sanar da mu.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, wannan duka bayanan da malam kake mana duka dai kamar yadda ka gabatar a baya cewa shi Alƙur'ani mai girma ya ishe shi kasantuwar shi littafi ne na shari'a.
Haka ne.
Domin Allah subhanahu ta'ala ba ya saukar da shi ba ne domin bayani akan waɗannan ababe na ilmomi na zamani da sauransu.
Wa'annan abubuwa in katse ka, duk Allah ya bar mu ne mu daɗa fahimtar su, mu daɗa gane su.
Gaskiya ne.
Yanzu yana daɗa bulbulo mana da hanyoyi.
Na'am.
Dama ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, komai ya shiga ƙarƙashin wannan ji malamai.
Ma la ta'lamun, ƙwarai. Gaskiya ne ƙwarai.
Zai halicci abin da su wa'ancan mutane da manzon Allah yake ta fafatawa da su, da waɗanda suka imani da waɗanda ba su ba. Mutumin da yake ba ma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, shekara 100 baya wanda irayi inda zai dawo ya ga jirgin sama sai ce ba wannan duniyar bace. Jirgin sama in an ce alamanin su za a yi jirgin sama ba zai yarda ba.
Gaskiya ne ƙwarai. Ƙwarai da gaske. To ai abin da bai kai ma jirgin sama, wannan waya ƙarama haka da ake amfani da ita, Malam Ismail, ita kaɗai ai ta isa.
Wallahi malam, mamaki nan Saudiya, mutum ina Saudiya yana sai dai ai kaset a tura mutan gida ana gaishe su ana ɗan shekaru kalilan kuma da wayan ba wani abin nan ba.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
So da haka to kaga rayuwa ce da ya kamata mu san cewa lallai alƙur'anin nan da mun ga sabon wani abu sai mu ba laifi ba ne mu rabtan shi da alƙur'ani dan mu daɗa ƙarraba mutane zuwa ga littafin Allah, a daɗa riko da shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Kamar yadda muka ba da misali ilimai da dama za mu ga alƙur'ani ya yi nuni kamar irin hatta irin su wato abin da ya shafi irin ƙira, ka je ka ƙera jirgin ka ba ruwan mu, alƙur'ani mana magana ƙira, kuma ya ce za a halicci abin da ma ba a sani ba na hawa, da ina bayanin ni'imomi na hawa.
Na'am. Ƙwarai. Ba a sani ba, ƙwarai da gaske. Sosai ƙwarai. Sosai. Ai so da yanzu kamar misali ana magana cewa lokacin da talabijin ya fito da rediyo, ai mutane da yawa cewa suka ai sihiri ne wannan ai.
Ba su yadda ba.
Saboda mamaki.
Allah ya ji kan Sheikh Ibn Jibrin, na taɓa zama wata karantarwarsa yake bayanin wato fafatawar da aka yi akan mutane su karɓi lasifika kawai da ake ɗora akan masallatai don yin kiran sallah da ita.
Ƙwarai. Ikon Allah. Ikon Allah.
Abin zai baka mamaki in ka ji abin da yake faɗi. To saboda haka wannan duk ina nuna mana duk abin da muke nema, yadda yin wani rubutu a ce yadda ake koyan ilmul khat, alkitaba, duk Duk Alkur'ani ya gaya mana yadda ake yin ƙira da duk yadda zaka kalli wasu ilimi na haiwan ne, na ilimin dabbobi, irin kamar kaga yanzu akwai wani ilimi na dabbobi, wani ilimi na animals, dabbobi ko na tsuntsaye ko menene.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
To za mu ga yau sai ga wani wannan sai ya ce ai wannan tabib ne bai tsari, ai wannan ainihin wato likita ne na likita na dabbobi, ina gane wace ce larurar wannan.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Veterinary doctor kenan. Eh, na dabbobi.
To duk abinsa zai kai Annabi Suleiman ne? Shi Annabi Suleiman magana ike yi da su, isan damuwar su, yi musu menene, kuma ba za a kuma maimaita ba.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan idan ka zo ka ɗauka tsuntsayen nan, zaka ga cewa Allah ya ba mu a dunkule, yake cewa ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum.
Gaskiya ne. Umamun amsalukum, ƙwarai.
Subhanallah.
Mm.
Yau kada wani abun nan, saboda haka babu wata dabba mai tafiya a ban ƙasa.
Mm.
Nan ya haɗe da mutum da tinkiya da raƙumi da kifi da wani abu ba kifi ba, kifi a ruwa yake, da duk abin da yake jan ciki irin su maciji, in dai a ƙasa yake wannan abun shine ma min dabbatin.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Dama suka ce akwai ka'ida ta usul da suke musharaka da ka'idoji na tafsiri, shine an-nikratu fi siyaqin nafi tufidul umum.
Mm. Na'am.
In dai ka ga wato nikira, abu ba sananne ba, kuma ya zo ne a yanayi na an kore, kafin an kore wani abu, to ina so in shi duk wani jinsi ya shiga ciki ya haɗe maka.
Ya shiga. Na'am.
Saboda haka tasawar ma shi duk abin da ya zo kanka an dai a ƙasa yake, saka shi a ciki, kai taraddudi.
Mm. Na'am.
Shine abin da yake nufi wa min dabbatin fil ard. Haka nan wala ta'irin, hakan nan shi ma kaga nan ya ko duk wani tsuntsu mufradi ne na tsair, tsair jam'i ne, kamar ina ke cewa sahib da sahab.
Mm. Mm. Duk wani nau'i. Na'am.
To saboda haka wala ta'irin ya tsiru bi janahihi, da ba wani duk tsuntsu, inda tsuntsu ne yake tashi, wannan taukidi ne.
Mm.
Dama wannan tsuntsu ne, inda sunan tsuntsu baya tashi ai ba sunan tsuntsu ba. Isa Allah ya ce ya tsiru bi janahihi illa umamun amsalukum.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Su ma al'umma ne irin ku, akwai Hausawa a cikinsu, akwai ainihin Fulani, akwai bare-bari, akwai Ibo, akwai labar.
Ma'ana Fulani na gaske koko suna da ƙabilu kamar yadda muke da ƙabilu.
Saboda haka suna saboda haka shi isa yanzu kana sauraron irin tashoshi na irin, sai ka ji an ce akwai zona suna yin har biki, akwai su zaga, akwai na taɓa gani a wani abu an masu iktishafin cewa ga su dabbobi irin su wannan menene mai kama da su na'ama, jimina muke kiranta ko, suna taruwa in za su yi kamar biki, za su yi aure, wallahi kaga kamar rawar suke an ɗauko suna ta abun nan.
Mm. Mm. Jimina, na'am.
Suna haka sai wani zo ya ga mana ai gashi an iktishafin dabbobi kaza suna kaza suna kaza ko ana kaza.
Eh.
To Allah ya ga mana illa umamun, shikenan.
Amsalukum. Amma abin da ban fahimta ba karon kala da kace akwai Fulani da Hausa, kana nufin Fulani masu yaren Fulatanci kenan ko kuma ma'ana kamar yadda muke da ƙabilu haka daban-daban su ma suke da shi?
Now Kamar wannan wai dan karrabawa in kusata mai sauraron mu da mai kallon mu ma'anar ne.
Mm. Na'am.
Ma'ana mu yanzu in na da ta ɗauro na ga bai rabe, kafin i magana na gana bai rabe ne, ko in yamuri a siffarsa da malami ɗinsa ko a maganarsa.
Eh. Mm. Mm.
Haka nan ba Fulatanin ya ga ɗan uwansa da makamantansu, ƙabilu ne su ma a cikinsu, duk da gashi irinsu su ma suna da ƙabilu da al'ummomi da irinsu, da kuma mutumin kirki da mutumin banza da mai ji da mara ji.
Mm. Na'am. Ƙwarai.
Saboda ko tinkiyoyi ne da kaka mu da muke rayuwa da ta kawai za ga a cikin 'ya'yan tinkiyoyin ka kula, na rantsi da Allah sai kaga wani barran bi ummi, wani kuma za ga bai kai ga za ga tana ta fama da shi, wani ina ƙoƙarin i kare mata, wani baya son wani dabba ibita, wani kuma za ga lalacewarsa ta kai ga shi yake binta ma.
Mm. Taƙadari wani mai biyayya ne ga uwar. Mm.
To saboda haka shi sa Allah ya ce umamun amsalukum, duk abin da za a gano game da dabbobi, yau a ce tsuntsu kaza gashi ina da wata ɗabi'a ta kaza ko hali iri na kaza, to sai mu ga dama Allah ya ce mana ba wani abu, su ma mutane ne, sun al'ummomi ne irin mu.
Mm. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam, gashi lokaci ya mana halin shi, saboda haka za mu dakata a nan insha Allah, amma dai muna ci gaba da miƙo ƙoƙon baranmu insha Allah, muna fatan za a ci gaba da amsa mana gayyata duk sanda muka sake buƙatan haka insha Allah.
Insha Allah.
A masu kallon mu da sauraron mu, tabbas tumbatsar Alƙur'ani mai girma ta kai haddin da idan aka ce za a ci gaba da bayani akan ilmomin da ya ƙunsa, to lokaci zai ƙare ba tare da an gama wannan bayani ba. To amma dai ɗan abin da muka saurara ya isa ya nuna maka irin ƙasaita da kuma tumbatsa da wannan littafi mai girma yake da ita. A madadin sauran ma'aikatan Wisal Hausa TV, ni daga na gabatar da wannan shiri nake godiya ga Malam Ismail bakon shirin namu. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi.
Ya sa kuma wannan gudunmawa da aka bayar cikin mizanin ayyuka
Wane mutum maganar subhana mai
Allahumma amin.
ranar gobe kiyama.
girma,
Da
Allah ya sa.
kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
wannan ne muke muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Ya'yan uwa, ku sani Ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin.